Samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan yabo da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa da komai, wanda cikin rahamarsa da hikimarsa ya kawo mu wannan lokaci mai barka, wannan shekara kuma da wannan wata masu albarka. Cikin rahama muna 1 ga watan Ramadan, 1441 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya daidai da 24 ga watan 4 miladiya 2020. Wato Allah ya kawo mu watan Ramadan, lokacin nan da kowane musulmi yake murna, yake fata Allah Ubangiji ya zagayo da shi wannan lokaci, lokacin da kowane alkhairi ake gayyatar mutum zuwa gare shi, kamar yadda yake a cikin nusus ya zo ana cewa: ya baghi alkhairi aqbil, ya baghi alkhairi aqbil, wa ya baghi sharri adbir. Ya mai neman alkhairi taho, ma'ana ga lokacin ka ya zo. Kai kuma mai neman sharri tafi, lokacin ka ya ba da ya wuce. Wannan lokaci ne wanda yake kowane musulmi, musamman muminai na gari, suke farin ciki Allah Ubangiji ya kai su lokaci. Ya shahara cewa salaf, magabatan na ƙwarai, sun kasance suna roƙon Allah subhanahu wataala shekara 6, wata 6 kai ne kafin watan Ramadan ya zo, Allah Ubangiji ya kai su zuwa ga watan Ramadan. Allahumma sallimna li Ramadan wa sallimna fi Ramadan wa sallimna haka Abdullahi ibn Kathir ya faɗi shi da su magabata. Ya Allah, ka kai mu zuwa ga Ramadan, ya Allah, ka amintar da mu cikin Ramadan, bauta maka, kuma karɓe shi daga wajen mu cikin aminci, ya Arhamar Rahimin. Kuma aka gama kuma suka bi da addu'a wata 6, Allah Ubangiji ya karɓi wannan aiki da suka yi. Wannan lokaci da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya inganta cikin hadisin Imam Ahmad, Imam Sallama, kamar da Abu Hurairah yana cewa mutane da lokacin ya zo, qad ja'akum shahr Ramadan, ga watan Ramadan ya zo muku, iftaradallahu alaikum siyamahu, Allah ya farlanta muku azumin sa a cikin wato azumin wannan wata, yufattahu fi abwabul jannati wa fi abwabul jahim, ga ƙofofin aljanna an bubbuɗe su, a buɗe suke suna maraba da mai neman su, kuma ƙofofin wuta an kukkulle su, wa tughallu fi shayatin, shaidanu a ɗaɗɗaure su, a to an yi hasa a cikin ƙuƙumi, a hana su sakat saboda samu abota wa Allah yadda kamata. Annabi ya ce fihi lailatun hiya khairun min shahr, akwai dare a cikin sa wanda ya fi dare 1000, man hurima khairuha faqad hurima. Duk wanda ba a bashi alkhairin wannan daren ba a cikin wannan watan ma gaba ɗaya daren, to hakika ya yi babba asara. Ɗan uwa, inda Allah Ubangiji ya kawo mu wannan lokaci na Ramadan, ya kamata mu gode wa Allah subhanahu wataala. Kafin lokacin Ramadan ya zo, magabata suka yi mana wasiya da cewa wato ainihin a yawaita istighfari, a shirya wata da tuba A yi atisayi na bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko kenan. A yi addu'a Allah ya fi mana zunuban mu shiga cikin Ramadan a cikin nutsuwa, mu shiga cikin Ramadan hankalin ya koma kan ibada, mu shiga cikin Ramadan muna cikin farin ciki da murna da wannan lokaci. Shine ta addu'a da muka faɗa: Allahumma sallimna li Ramadan, Allah ka amintar da mu, ka miƙa mu zuwa ga Ramadan. Wa sallim lana Ramadan, Allah ka kuma ba mu iko ka miƙa mana, ka danƙa mana Ramadan, ka mallaka mana shi. Wa sallama minna mutaqabbala, Allah ka karɓa mana shi. Kaga mutum ya addu'a, ya istighfari, ya tuba. Tuba shine duk laifin da ka san sai kana yi, ka rabu da su. Akwai haƙƙin mutane a hannunka, ka mayar musu haƙoƙinsu. Kai ƙoƙari ya zama watan Ramadan ya zo maka kana cikin aminci tsakaninka da Allah, kun samu wani zaman lafiya, kun samu wata yarjejeniya da kai da mahaliccinka. Kuma kafin nan aka ce a cikin watan Sha'ban a dinga yin azumi. Maza Allah suna ba watan da yake azumi a cikinsa sama da Ramadan face watan Sha'ban, amma ce na azumce shi duka, ko wani azumce galibinsa, ana mutum ya ta yi, saboda idan Ramadan ya zo kada azumin ya bashi wahala. Da kuma kasancewa wata ne wanda Allah Ubangiji ya masa kirari, shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Wannan watan na Ramadan shine watan da aka saukar da Alqur'ani a cikin sa, hudan lin-nas wa bayyinatin min huda wal furqan. Aka saukar da shi shiriya ga mutane, hujjoji ga mutane, dan ya rarrabe tsakanin ƙarya. Wannan ƙaramin alkhairi ba. Ramadan wata sha'ira ce, wani wato ainihin tambari ne na musulunci, tambari ne na Allah, wani abu ne Allah ke so a girmama shi. Kuma yu'addu sha'ir Allah fa inna min taqwa, wanda ya girmama sha'irar Allah, irin wannan tambarin na Allah, wanda Allah ya keɓance, to lallai alama ce ta cewa yana da takawa, alama ce ta cewa yana da tsoron Allah, ya zama rabo daga Allah subhanahu wataala. Shi yasa watan har mutanen banza da suke ba sa Allah da sauran mutane za ga sun ainihin kusanci Allah, suna azumi, suna saboda ba shi ɗan ba zai wata ne mai daraja. To ka ji a ranka cewa Allah ya kawo wani lokaci, wani yanayi, wani wato ainihin mausim, ana ce masa mausim a larabci, wato kamar wata kasuwa ce da za a yi ta alkhairi. Saboda haka sai ka ɗauki azama. Na zama shi na uku kenan, kai murna, ka shirya. Kuma na uku shine wato ainihin ka ɗauki azamar za ka yi azumin, ka shirya yin azumin yadda ya kamata, da kuma yin ɗa'a Allah a cikin, da nisanta saɓon Allah, da tsayuwar dare, da dukkanin wani alkhairi, domin niyyar alkhairi alkhairi ne. Wata hikima da ake danganta ta ga manzo Allah sallallahu alaihi, amma gaskiya ce mai ma'ana, cewa niyyatul mu'min khairun min amali. Niyyar mu'mini da yawa ta kan fi aikin sa ma wato ainihin alkhairi. Wasu mutane da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna bil Madinati rijalan, akwai wasu mutane a Madina, ma qata'tum ainihin wadiyan, ba ku yanke wani wadi ba, kuna tafiya wajen yaƙi, su kuma suna zaune a cikin Madina, ba inda za ku je face suna da irin ladan da kuke da shi. Illa kanu ma'akum fil ajr, face suna tare da ku a cikin lada. Ina hadisi yana cikin Imam Muslim. Ya kamata mutum ya niyya, ya azama cewa zai alkhairi ciki, ka shirya, ka tanaji da abin da ka san cewa ba na gaske ba ne ba, ka bar shi. Wanda ka ba zai zama to amfani a gare ka ba, ka nisance shi. Ka san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ma idan mutum ya fita Allah bai gafarta masa ba, to ba shi da rabo, ba shi da rabo, ba shi da rabo. Manzo sallama ya yi mummuna addu'a kan irin wannan mutum. To abu na huɗu, haka kenan, sai ka shirya azumin ka mai kyau. Azumi mai kyau shine azumin da yake ka kama bakinka gabarin ci da sha, farjinka gabarin saduwa ta halal, ballantana ma ta haram. Sannan kuma gabanka ka riƙe su gabarin ainihin ɓana, bakinka ba surutu, ba shaidar zur, ba cin naman mutane. Man lam yada' qawla zuri wal amala bihi, wanda bai bar maganar zur da aiki da ita ba. Aikin zur ko maganar zur shine abin da ke ba gaskiya ba, ƙarya, abin da ke ba adalci ba, zalunci, cece kuce, yaɗa jita-jita. Falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Allah baya buƙata ya baccin sa da shansa, ana kai nisa. Manzon sallama cewa yi as-siyamu junna, azumi garkuwa ne. Fa idza kana sawmu yawm ahadikum, idan ɗayan kuna azumi, fala kada ya batsa.
Wala yaskhab, kada ya dinga ihu da kakashi da tsokana da zolaya da ba'a ta yawa. Fa sabba ahad, in ma wani ya zage shi, falyaqul inni sa'im, to ya tuna faɗa a ransa, kuma in ta kama ma ya gaya musu cewa ni fa azumi nake. To dole ne mu kula da wannan. Na gaba, yawan da karatu a sallar tarawih, sallar tahajjud, ko kai kadai ko cikin jama'a, ya zamanto kana ainihin ƙoƙari ka kare wannan wata, don wannan wata ne da manzon Allah sallama yake zama da shi da Jibril kullum sai zai ban na Alƙur'ani, kai ma kai wannan. Kuma manzon Allah sallama ya kasance a wannan wata yana ainihin umartar mutane su tashi sallah da dare a karanta Alƙur'ani. Kaga kamar shafi salatul layl kenan, qiyamul layl, tarawih, tahajjud da makamantansu. Kai mai ta addu'a, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'i idza da'an. Wannan ayata ne ana Allah ce bayan na suka tambaye game da ni, kace musu ina kusa, ina jin addu'o'in su. Saboda haka su roƙe ni, su imani dan samu shiriya. Yan uwa, a wannan lokaci babban abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake jin karatun Qur'ani, kamar da yake a wancan hadisi na Jibril cewa kullum shi Jibril suna yin karatu, kana ajwada ma yakunu bil khairi hina yalqahu Jibril. Idan Jibril ya haɗa shi sai ya zama yana alkhairi, yana bayar da abin da yake hannunsa. Hamma Ibn Abbas yake cewa huwa ajwadu bil khairi min ar-rihil mursala. Fa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khairi min ar-rihil mursala. Idan ya san haɗa Jibril ya fi sakakkiyar iska, iska da kowa yake amfanin ta, yake sha ta, yake jin daɗin ta, to alherin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi wato ainihin wannan. Jama'a, muna cikin buƙatar wannan abun ƙarfi a wannan lokacin. Yanayin da muke ciki ga lockdown, an kulle mutane saboda lalurar da ita. Wani bai mallaki abincin kwana ɗaya ba, sai ya fito ya tsugune shi, ya yi bara, ya yi dabara, wani ma ta weki, wani ma ta mutum banza, wani ma sai dai gashi nan da abin da babu daɗi. To saboda haka ne lokacin mu taimaka wa juna. Wannan wata ne na alheri na duk musulmi, kai na duk ma wani wanda ya ma a bayan ƙasa, a tausaya masa, domin mutane da Allah Ubangiji yake ninnin rahamarsa, yake fuskantar bayansa, yake yayyafa musu in rahama, karɓa addu'o'insu. To sai ka tausaya ɗan uwanka, ka ba wa mutane abin da Allah Ubangiji ya hore maka, kula da masu rauni, makusantanka, maƙotanka, wanda Allah Ubangiji ya haɗa ka da shi ta hanyar alkhairi, ya kamata ka taimaka musu a cikin wannan wata. Ka tuna cewa watan Ramadan wata ne na musulunci, wata ne na yaƙin Badar. Annan musulmi suka samu ɗaukaka a yaƙin Badar. Manya-manyan gwagwarmayar da ake tsakanin musulmi wanda ke ba musulmi ba, irin su Siffin, irin su Fatar Constantinople, abubuwa da yawa da aka yi a tarihin musulunci, hakika an same su a watan Ramadan. Saboda haka mu ma jama'a, kar mu yi ƙasa a gwiwa. Annoba da muke ciki, wacce ta mai da mu wannan yanayi da muke gani, ta canza mana rayuwa, ta rikita mana al'amari, sarautar Allah ta fito fili a cikinta. Ba mawadaci, ma'ana ba manyan ƙasashe ba ƙanana, bal mawadatan ƙasashe manyan sun fi kowa shan wahala. Amerika, Ingila, Faransa, Italy, dukkan manyan ƙasashen nan suna cikin ɗimuwa tashin hankali. Mu nan masu ƙaramin ƙarfi ko dama ba a magana. An rufe makarantu, an rufe ma'aikatu, an rufe kasuwanni, an rufe har masallatai. Saboda an gano cewa in aka yi haka ne wai za a samu sauƙi. To da ake bulumbituwa, ake lalube a cikin duhu, an ɗimauce, an rasa inda za a yi. Jama'a, mu ji Allah, mu sani cewa wannan lokaci ne na amsa addu'o'i, Allah yake ainihin karɓa daga bayansa. Mu nace, mu matse, ainihin mu langwabe, mu gwaba, mu lallashi Allah kuma subhanahu wa ta'ala. Mun san muka laifi. La fasadu fil ardi bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi kasabu. Allah Ubangiji ya ce ɓarna ta yawaita a bayan ƙasa saboda abin da suke yi, su suke kawo abu su da kansu. Allah ya tsana musu sashen aikata. Jama'a, sai mu tuba ga Allah, mu nemi gafara Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan cuta da muke ciki ƙaddara Allah ce, wani nau'i ne na faɗakarwa ga mu'minai, kuma ɗaukan fansa ne Allah yake wato ainihin kafirai. Allah ya yi haka ne don hikimarsa, don mu tuba, don mu koma zuwa gare shi, don mu gyara kurakuranmu, don mu tausaya wa junanmu. Mun ƙi tausayin junanmu, mun ƙi mu bi dokokin Ubangijinmu, mun aje addininmu, kayan mutunci da girmamawa da sanin ya kamata duk mun aje. Mu ne ƙarya, mu ne cuta, mu ne almundahana, mu ne zalunci, mun mai da su halal, mun mai da su wajibi. Wanda duk ya samu matsayin ofis in bai ci haram ba, in bai yi kuɗi ba da yake halal da yake haram, ganin sa ake wawa, ganin sa ake shashasha, ganin sa ake bai san ciwon kansa ba. To ya kamata mu tuba ga Allah, mun san cewa Allah Ubangiji ba zai ƙyale mu ba. Wannan abin da ya mana yanzu bulala ce irin wacce malami yake wa ɗalibansa don ya daina laifi, don ya tuna karatu. To shine Allah Ubangiji mahaliccin kowa, mai iko akan kowa, sarkin kowa da komai yake mana. To da haka sai mu tuba, mu faɗaka, koma zuwa gare shi, mu roƙe shi. Gashi ya kawo mu gaba ta addu'a, ya kawo mu lokaci na roƙo. Manzo sallama cewa kowane mai azumi ran da ya azumi lokacin shan ruwa yana addu'ar da ba za a mayar masa ba. Ya zana mu roƙi Allah dukkaninmu mu kumuwa mu taru mu cewa Allah mu wannan bala'in da ka ɗora mana, Ubangiji ka yafe mana, ka yaye mana, ka dace ka Ubangiji. Mun tuba, ba za mu iya ba. Mun yi kaɗan mu faɗa da Allah, mun yi kaɗan mu fito na fito da ikon Allah. Allah Ubangiji mun tuba gare ka, Allah ka yaye mana, Allah ka ɗauke mana. Za mu ga abin, za ga ainihin faran-faran da ungu-ungu irin na Allah subhanahu wa ta'ala muka duka akan zuciya guda ɗaya. To ko da sha'anin Allah Ubangiji in kaga har bai ɗauki ba a wani lokacin, to hikimar da ta sa zai ba mu abin da abin da bawa ya tambaya, duk abin da Allah Ubangiji ya baka iko ka tambaye shi, to ya amsa maka shi. Allah zai amsa maka shi abin da ka tambaya. Saboda haka in ma dai Allah ya baka lokacin da yana cikin Sunan Tirmidhi kuma ya inganta cewa duk abin da ka tambaya Allah Ubangiji zai baka, illa dai ko ya bashi a take, kuma ya jinkirta maka shi, ko ya masanya maka abin da ya fi wannan alkhairi, ya baka a gaba. Shi yasa annabawan Allah kuma annabi Ayyuba, rabbi inni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin, sai ta addu'a, ya ta addu'a, Allah ya ƙyale shi. Yunus ibn Matta shi ma ya addu'a yana cikin kifi, sai da yana kuɗa sa tukuna, sannan aka ainihin fito da shi. Falawla annahu kana min musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Ko da annabi yana addu'a a maƙiyarsa, kan da'awarsa, akan musibar da ta same shi, amma Allah zai ƙyale shi ta kururuwarsa, dan Allah yana so ya ji wannan ainihin kukan nasa. Saboda haka mu ma sai mu ji tsoron Allah, mu dage duk abin da aka mana na shawarwari da nasihohi, mu iyaka abin da za mu iya yi. Abin da aka ce mana mu ɗaukan mataki kan wannan ciwo na zahiri na ilimin zamani, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna ne. Allah ya ce mana mu bi ainihin shugabanninmu, mu yi abin da suka samu, mu bi malamanmu, mu yi abin da suka samu. To, in muka yi haka, insha Allah ta'ala muna bisa alkhairi. Sannan kuma sai mu ci gaba da addu'a, Allah Ubangiji ya yi mana. Wannan yanayi shi ya kawo mu yanzu tafsirinmu na wannan shekarar, shekara ta 1441, bayan hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ci gaba ne na tafsirin muke yi a shekarun baya, shekaru kamar shida suka shige, a masallacin Abu Huraira radiyallahu anhu, unguwar Kwado, a nan birnin Katsina. Mun kasance muna tafsirin mu cikin jama'a da aka saba, aka sallar la'asar, mu tara jama'a, a yi karanta Alƙur'ani, a yi tafsiri, a yi tambayoyi, a tashi. To amma cikin hikimar Allah da jarabawarsa gare mu, bana wannan abu ya gagare mu saboda yanayin da kowa ya sani na an yi umarnin kowa ya nisanci cakuɗuwa da ainihin jama'a. Shi yasa aka rufe masallatai ko juma'a. Yau gashi muna juma'a, amma cikin izinin Allah ba a sallar juma'a ba a wannan gari na mai barka. Na daga ruwa da yawa na musulmi a duniya, Cewa daga cikin manya-manyan hikimomin da take sauƙaƙa wannan ciwo shine wannan nisan tare. To shi sa muka ƙura muka amfani da ba ta ilimin zamani, wato ainihin ai amfani da hanyoyin sadarwa na zamantakewa al'umma, social media kenan, a yaɗa wannan alkhairi don kar a tsaya. Wanda sai ba can su gani ba dole su iya gani ta wannan kafa ba, amma kuma cikin hikimar Allah, la'alla adadin wanda su ƙaru yanzu su ji wannan alkhairi, mu haɗu da su a cikin wannan ladan, la'alla su ninka wancan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya abin da muke ya zama domin neman yardarsa muke yi, kuma ya sanya ya zama sababi ne na shiga aljanna a gare mu gaba ɗaya, ya sanya dalili na fahimta addini da kuma aiki da shi a gare mu, da samun ɗaukaka da buwaya ga al'ummar musulmi. Kuma manufar mu a tafsiri da ake yi a duka ainihin shekara da ma tsawon shekara shi ne a fahimci maganar Allah subhanahu wataala, a fahimci saƙon Allah subhanahu wataala da ya wajabta mana mu tadabburin Alƙur'ani. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Ba sa juya Alƙur'ani ba, su nazari a cikinsa, su karatun ta natsu a kansa, ko kuma an kulle zukatan su Allah. To da dai muna fatan Allah bai kulle zukatan mu ba, ya wajaba mu zauna mu yi nazarin Alƙur'ani. Tabbata liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkaru ulul albab. An saukar muku da wannan littafi dan a jujjuya ma'anarsa kuma a dinga tuna shi yau da gobe, ko ka haddace shi ko ka fahimce shi, ka zauna tunani. To manufan mu kenan, a fahimci maganar Allah. In aka fahimci maganar Allah, to shi ne faɗakarwar mu, shi ne ɗaukakan mu. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun. Wannan littafin shi ne ɗaukakan mu, shi ne faɗakarwar mu, shi ne ilimin mu, shi ne tushen mu. In muka rabu da shi, mun shiga mun lalace. In muka rabu da shi, kamar yadda al'umma ta nisa a jumlace, al'umma ta nisanci Alƙur'ani, ba a mai da shi a matsayinsa da ya kamata ba, ba a riƙe shi a matsayin jagoran da ya kamata ba. An yi shi a sallah, an yi shi a karatu, an yi shi a musabaka, amma a rayuwar ba shi ba ne ba, a jagorancin ba shi ba ne ba. Constitution ɗin da ƙarshen ba Ƙur'ani ba ne ba. Mu'amalolin na kasuwa ba Ƙur'ani ba ne, zamantakewar mu ta cikin gidajen mu ba Ƙur'ani ba ne ba. Shi yasa muka shiga cikin wannan tattalin, muka shiga cikin wannan yanayi mai tsanani. To manufar mu da irin wannan karatun, manufar duk malamin suke karatun tafsiri a wannan al'ada ce da muka samu gaban mu suna yi. Kasancewa watan Alƙur'ani ne shi Ramadan, mu kuma babaye ne, babaye da yaren Larabci, sai malaman mu suke maimakon a zauna mutum ya ta karatun Ƙur'anin zalla bai san ma'anarsa ba, sai a haɗa dubiyan, a yi tarawihi, a yi tahajjudi, kowa ya sauke Alƙur'ani a gidansa da magabata suke yi, malamai kuma su zauna su yi bayanin Alƙur'ani gwargwado, a ɗan karanta abin da ya sawwaka, a yi bayaninsa. Akwai masu sauke Alƙur'ani a wata guda da tafsirinsa, akwai masu yin rabin Alƙur'ani, akwai masu abin da ya sawwaka, wani mai yin ɗan ayoyi. Mu dai wannan karan, a wataƙila shi ne karan mu ta uku a wannan suratul Baƙara. A shekarunmu na biyu ko uku na farkon tafsirinmu, ayoyin ƙasa muka aikata, ayoyin da suke na wato ne surorin ƙasa, mun juzu ƙarshe, juzu 6 kenan na ƙarshen Alƙur'ani muka wato ainihin fara yi, saboda shi ne abin da ake yi a salloli da sauransu. Da muka gama da wannan, sai kuma muka dawo farkon Alƙur'ani, suratul Baƙara, muka karanta ainihin daga farkon surar Alhamdulillah Rabbil Alamin zuwa aya ta 232. Bara akan ta muka tsaya a masallacin Abu Hurairah radiyallahu anhu a unguwar Kwado, kuma cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, yanzu a daga wannan ainihin, to ainihin kafa za mu yi tafsiri, za mu ci gaba daidai inda muka bara ɗin. Ubangiji ya ba mu ikon kaiwa ƙarshen wannan wata cikin biyayya gare shi da wato ainihin ɗorewa a cikin kamanta abin da ya kamata mu yi a wannan wata na karatun Alƙur'ani, da fahimtarsa, da fassara shi, nazari a cikinsa, da kuma aiki da shi, da kuma yaɗa shi cikin dukkanin wanda ainihin muke tare da su. Jama'a kowa ya ba tasa gudunmuwar akan wannan al'amarin. Wanda zai iya yin Alƙur'ani ya karance shi duka, wajibinsa ne matsayinsa na mumini ya karance shi. Wanda ma zai iya karantar da shi ya karantar da shi, wanda ya fassara shi ya fassara shi, wanda zai yaɗa abin da aka yi na malamanmu da almajirai irinmu, a yaɗa jama'a su fa'idanta, su ji, su ƙaru da shi. To ya kamata ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai ba da gudunmuwa domin shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Allah Ubangiji ya samu dace. Malam Hassan Kabir Yar'adua insha Allah ta'ala zai ja mana ko aya ɗaya ce a cikin lokacin da ya sauka gare mu, ga abin da za mu iya a cikin tun Allah ya yarda. Walidatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Masha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya ta cikin Suratul Baqara a 233, ɗorawa ne Allah yake yi subhanahu wa ta'ala akan ayoyin da suka gabata. Yana bayanin hukunce-hukuncen zamantakewa ta aure. Alƙur'ani cikakken kundi ne, cikakken tsari ne, cikakkiyar rayuwa ce. Yana magana akan bautawa Allah, aƙida, girmama Allah. Yana magana akan rayuwar mutum kan kansa ta kowace fuska, tsakaninsa da Ubangijinsa. Sallah ce, zakka ce, azumi ne, hajji ne, abin da ya shafi cinikayya, mu'amalar mutum da ɗan uwansa, abin da ya shafi mu'amalar mutum da iyalansa, abin da ya shafi mutum mu'amalarsa da shugabanninsa, siyasa, duka akwai a cikin Alƙur'ani. To, Suratul Baqara tana cikin manya-manyan surun da suke magana da yawa akan mu'amala ta ainihin auratayya, kan magana kan mace da haƙoƙin mace da yanzu ake ta kurari a duniya cewa wasu tsare-tsare ko wasu al'adu ko wasu kundaye na mulki suna da haƙƙin mace. To wallahi tallahi duk kuma bayan musulunci suke. Bal a wajen musulunci suka saci amsoshi da yawa. To a cikin wannan sura, ayoyin da suka gabata, Allah yana magana akan matan da aka saki, cewa ga yanda ya kamata a yi saki, ga yanda ya kamata a rabu, in an rabu kuma ga haƙoƙin da za a bi wajen a rabu cikin mutunci, a kula. To ita ma wannan ayar wajen malamai da yawa tana mara wa'yancan baya ne. Dan aya ta gabaci wannan, wa idza tallaqtumun nisa, idan kuka saki mata, mece ce aya ta ita?
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن، فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف، ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر، ذلكم أزكى لكم وأطهر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ya magana akan in kun saki mata, shikenan, kar kuma ku takura musu, ku hana su auren wasu mazajen. Sannan ƙarshe Allah ya ce, wannan wa'azi ne muke yi ga mai imani da Allah da ranar lahira. Kar ku cuci mata, kar ku takura musu. Ko ka aure ta, Amsikuhunna bi ma'rufin aw sarrihuhunna bi ma'ruf. Wani wajen haka Allah, ko ku riƙe su da mutunci ko ku rabu su da mutunci. Allah bai tilasta ɗan adam sai ya mace ba in ya zamanto sun kasa fahimtar juna, amma in za a rabu, a rabu da mutunci. Kaga an gama magana. To shi Allah ya ce wannan ana wa'azi ne da shi ga wanda yake da imani da Allah ranar lahira. Mana duk mai imani da Allah ranar lahira dole yake haƙƙin mace. Subhanallah, dole yake haƙƙin mace. Sabanin haka mutum yawa imaninsa ƙaton ainihin wato ainihin bana, ya ɓula shi, ya ɓata shi, ya zaizaye shi, ya cinye shi. Na ba za a ci mutum ya zama kafiri ba, amma dai imaninsa ya zama to cikin matsala kenan. To shi yasa wannan ayar malamai da dama suke cewa tana magana ne akan ci gaba wancan ayoyin na saki. Wal walidatu, iyaye mata wanda aka sake su, yurdi'na auladahunna, za su shayar da ƴaƴayensu. Kamar nan Allah yana cewa na shar'anta musu, na ɗora musu in an daidaita. Ba umarni ba ne wani cewa dole sai sun yi, don a yan gaba Allah zai faɗi cewa suna da zabi akan wasu abubuwa, ma'ana ba dole ba ne, amma dai shari'a ta yadda ko an saki mace yau ta haihu, ko sati ɗaya, ko wata ɗaya, ko wata biyu, ko shekara ɗaya, yaro dai bai kai yaye ba, sai larura ta sa suka rabu da uban, to matan nan su ne da haƙƙin su shayar da ƴaƴayensu. Ku shayar da ƴaƴayen don ba wanda zai shayar da ƴaƴa kamar iyayensu mata. Duk wani abin da ake na shayarwa na bature, na waye, na waye, da dukkanin ra'ayin likitoci sun tabbatar da cewa babu wanda ya kai shayarwa irin ta uwa amfani. To ko an rabu, a riƙe wannan mutunci, kar ki jefar da ɗan ki tafi. Haulai ne kayan za a shayar da ƴaƴan nan shekaru 2 cikakku, ma'ana matuƙa kenan. Kuna iya rage kamar da zai zo shi insha Allah liman arada an yutimma rida'a, ga wanda yake so ya cika shayarwarsa. Ƙurewa shayarwa shekara 2 wata 24 idan aka haifi yaro. In an ga dama kafin nan an ga ya karɓi wani abinci, an ga yanayinsa ya yi, lafiyarsa ta yi, ana iya tsayarwa a nan. Amma wanda yake so to ya cika shekaru guda 2 cikakku shine maximum. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Shi kuma wanda aka haifa masa, Allah bai ce kan uba ba, ce wanda aka haifa ɗan nan shine mai ɗan, shine mai ɗawainiyar ɗan, ɗansa ne, ɗawainiyarsa ce. Saboda haka ɗan nan shi yake bi kenan, sunansa za a faɗa ba sunan uwarsa za a faɗa ba. To shi kuma zai ba da abincinsu, zai ba da tufafinsu, rizquhunna abincinsu, duk abin da suke nema wanda za a kashe kuɗi a kansa. Magani ya shiga ciki, abinci ya shiga ciki, da duk ɗawainiyar da take, da kuma kiswa, tufafi, bil ma'rufi, gwargwadon mutunci da kima, gwargwadon iko. In mai kuɗi ne abin da ake bayan masu, in talaka ne abin da ake bayan talaka. La tukallafu nafsun illa wus'aha, ba mu ɗora wa wata rai face abin da za ta iya. Wannan tsarin Allah ne. Allah ba a ɗora wa rai face abin da za ta iya. Duk abin da aka yi na shari'a, to in ka kasa sai a ce maka bari. Ko sallah in ba za ka iya yin ta a tsaye ba, ka yi a zaune, in ba ka yi a zaune ba, ka yi a kwance ba, ka yi kwance ba, ka yi ko da ita ne. In ba za ka iya ba, ko a zuciyarka ne ka yi ta. In ba ka da ruwa ka yi taimama, wanda za ka yi wanka da shi ko wanda za ka yi alwala da shi, sai ka yi taimama. Ko mai na shari'a, Allah ba ɗora rai sai abin da za ta iya. To shi mana abin da zai iya shi za a yi, abin da zai iya ba sai a yi kama kama al'umma a fitar da shi. La tudarra walidatun bi waladiha, kada a cuci uwa da ɗanta. Akwai masu cutar wato ainihin uwa da ɗanta, sai kin shayar da shi kuma ba za a ba ta haƙƙinta yadda ya kamata ba. To Allah ce kar a kuskura a yi haka. Dama ƙa'idar musulunci Annabi faɗa, la darara wala dirara, ba cuta ba cutarwa. Kai ka rabu cuta kuma kai ka cutar da waninka. To shine Allah ce kar a cutar da uwa da ɗanta, a dalilin ɗanta a cutar da ita. Wala maulud lahu bi waladihi, ka cutar da shi wanda aka yi wa haihuwar uban ta hanyar ɗansa. Ki jefar da ɗanki tafiya ki, hankalinsa ya tashi, a rasa inda za a sa kai. Ko kuma ita kuma ta shayar, an ce za ka dinga bata, ka ƙi ka bata, ta shiga cikin wani tashin hankali da damuwa da matsi na rayuwa, sai ta yi bara, sai ta yi kaza, wani ma sai ka banta. To wannan abu ba musulunci ba ne wallahi, an yi haka, gargajiya ce da son zuciya. Fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin.
Idan suka so za su yi yaye. Idan suka so za su yi yaye. Wancan shayarwa ce. To sai aka zo za a yi yaye, suka yarda a junansu, suka yi shawara a cikin zamantakewa ta aure. An rabu, amma kuma ga shawara. In kan wasu malamai, kamar zan faɗa, suna ganin wannan aya ta haɗa da wanda aka rabu da wanda ake tare. To wanda aka rabu an ce a yi shawara, ina kuma wanda ake tare waje guda? Saka haƙƙin ba nata ba ne ba ita kaɗai uwa, haƙƙin ba nasa ba ne ba shi kaɗai uba. Abu ne za a yi shi an tarabi, kowa ya sami yarda. Kar a yi mutum dole, kar a nuna mata isa, tare da cewa nan ta tafi yawa a ciki, lafiyar ta ce, jikinta ne, wahalar ta ce, ita za ta hana kanta bacci. In aka yi aiki, san aiki ne babba kuwa take shi a ciki. Saka dole a nemi yardarta, shi ma kuma dole ta nemi yardarta, domin kuma shi zai je ya samu abin da za a ɗauki ɗawainiyar abu da shawara. Wa shawaru fil amr, annabi Allah wanda ya umarce ta yi shawara a cikin al'amarinsa, jagorancin al'umma sai shawara a yaƙi da zaman lafiya da siyasa da auratayya da komai. To har a nan ma Allah ya yi shawara. Duk wanda ya yi shawara ba zai yi nadama ba. Fala junaha alaihim, to Allah ce babu laifi a gare su idan suka zauna suka yarjejeniya suka rage lokacin, bari a yayan nan yanzu wata 18 da aka fi shekara da rabi ko makamancin haka. Wa in aradtum an tastardi'u auladakum, idan kuma kuka so, kuka yi nufi, kuka tsara za ku nemi shayarwa ga ɗanku a waje kenan, ma'ana ita uwar ba ta da lafiya, ba ta yadda ba, tun da dai aka raba auren nan, to ne gaskiya ba za tsaya muna je ka ka dawo ba a kotu, za ka bani kuɗi ba za ka bani kuɗi ba, waye waye, kurin ka samu wata ta shayar da shi. To Allah ya ce fala junaha alaikum, babu laifi a gare ku samu wata mai shayarwar daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shayar da shi, ba Amina ba ce ba ta shayar da shi, Halimatu Sa'diya ce ta shayar da shi. To haka suka sani a Larabawa, manyan matan manyan gidaje masu daraja da kima ba sa wahal da kansu wajen shayar da ainihin yara, sai dai a miƙa yaro waje, an ce kawai ba da ta fara shayar da shi, sannan aka kai shi can ƙauyen Banu Sa'ad, Halimatu Sa'diya ta tafi da shi sallallahu alaihi wasallam. To haka ake yi da yawa. To babu laifi yanzu ma inda wannan tsarin da wannan al'ada ko da wannan shirin ko da wannan larurar, fala junaha alaikum, babu laifi a gare ku idan sallamtum ma ataytum bil ma'ruf, idan kuka ba da ladan, ma ataytum nan shine abin da kuka ittifaqi kuka daidaita za ku biya, to babu laifi ku bayar da shi bil ma'ruf, shi ma a mutunce, a kimance. Ma'ruf sanannen abu, amma sani na masu mutunci. Ma ta'arafa alaihi annas, abin da suka saba da shi a mutunce. Akwai naira, ana yin sa naira 10,000, ana yin sa naira 9,000, ana yin sa naira 8,000. To gwargwadon kima ka, wani takwas ɗin ta yi ko tara ko 10, kar ka tafi bakwai, kar kuma ce sai ka tafi 11 ko 12. Al'ada ta daidaita akan ka za a biya ta a wata, ta shayar da shi sai a bayar. Wattaqullah. Qur'ani kenan. A rayuwarku ta gida, rayuwarku ta waje, rayuwarku ta siyasa, rayuwarku ta cinikayya, rayuwarku ta komai, kai kai kaɗai a zuciya kama haka Allah ke gaya maka. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, ku yi taka tsantsan a cikin alaƙar ku da Allah, shine taqwa. Kar ka je ka afkawa ainihin iyakokin Allah, ka yi abin da kake so, kau da kai ga barin abin da ya kamata, kurin abin da ya ko abin da zai ka burge, abin da ka ja hankalin mutane shi za ka yi. Allah ce ku ji tsoron Allah, kiyaye. Wa'lamu, kuma ku sani, anna Allah bima ta'maluna basir. Allah ganau ne, ba jiyau ba kawai, yana ji kuma yana gani, ya san komai da kuke aikatawa. Saboda ku kiyaye ku game da shi ba ku masa daidai ba, zai maganin ku. Allah Ubangiji ka mana afuwa, Allah ka mana gafara, Allah ka ba mu ikon biyayya ga dokokinka, ka sa mu haɗu da kai muna cikin farin ciki, kai ma kana farin ciki da mu, aka sa mu cikin aljanna tare da manzanka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sauran bayin Allah na gari. Abin da lokaci ya ba mu kenan kan wannan aya. Idan Allah mun je mu gobe sai mu ɗora daga inda muka tsaya, karanta wato ainihin abin da Imam Abdurrahman Nasir bin Abdurrahman Sa'di ya faɗa cikin tafsirinsa da kuma abin da ya sauka cikin maganganun malaman tafsiri. Kafin wannan lokaci, ina roƙon Allah Ubangiji ya karɓi azumin, ya sa mu sha ruwa lafiya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ka ɗauke mana wannan bala'i da muke ciki. Allah ka ɗauke mana wannan annoba ta corona. Allah Ubangiji ka yaye wa musulmi wannan damuwa ta su duk duniya ma. Allah ka ɗauke mana wannan bala'i dan rahamarka, dan rahamarka, dan rahamarka ya arhamar rahimin. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa
Domin samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.